Alhamdulillah, from this.
Kun ga halin da muna ciki na ruwan sha, wanda shike kusan ba bambancinmu da dabbobi. Ruwan da muke sha shine dabbobi suna sha.
Wannan ruwa har ƙarfe 2 na dare ma wasu suna nan a rafi. Duk lokacin da ka zo kana ganin kamar ba za ka samu kowa ba a rafin, sai ka zo ka samu jama'a.
Za a iya zuwa da safe baka samu ruwa ba, da rana ma ba su lalle ne ake samu ba. Kusan kwana ake yi, a wuni ana nema zuwa kwana.
Muna cikin wani hali na buƙatar taimako wanda in Allah ya sa Allah ya bada iko, muna son a taimake mu.
And now to this. Assalamu alaikum. Brothers and sisters, with your humble donation, support, and sharing, the community called Ulli in Tafawa Balewa Local Government in Bauchi State has about five of boreholes like this and two wells. Alhamdulillah, this was a community that was suffering from water. They have been finding it difficult to have a clean water as simple as this to drink and for their day-to-day activities. Alhamdulillah, some of these boreholes were done by individuals, some of the boreholes were sponsored by an organization, and alhamdulillah, some by your humble donation. As simple as sharing count. May Allah subhanahu wa ta'ala bless each and every one of you that contributed to the cause. May Allah subhanahu wa ta'ala accept it as an act of ibadah from all of us. Ma'assalam.
Alhamdulillah, a madadin al'umman wannan yanki ina mika godiya musamman ma Almuran Charity Foundation wanda ta tada zomo aka samu makisansu. Kuka da muka yi na ruwan sha a yanzu da gudumawa da nunawa ga halin da ake ciki a nan ya ba da gudumawa wanda an samu aƙalla yanzu borehole guda biyar da rijiyoyi na kankare guda biyu. Kuma muna fata Allah Ubangiji ya mana muwafaka, Allah Ubangiji kuma ya azurta mutanen da suka taimake mu da arziki mai amfani.